Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu al-atammani ala Rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, muna tare da juna dai a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanda muke fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya sa mu cikin bayi waɗanda suka dace da rahmar Allah. A wannan lokaci ina so in ɗan tunatar da kaina da 'yan uwa game da ƙiyamun laili. A ƙiyamun laili da kuma ƙoƙarin dacewa da Lailatul Qadri a cikin wannan ƙiyamun lailin yana daga cikin mafi muhimmancin ayyuka masu albarka a ƙarshen watan Ramadan. Tun daga farkon Ramadan har zuwa kusa da kwanaki 10 duka ana yin tarawihi. To amma idan 10 na ƙarshe sun zo, manzon Allah yana tayar da iyalan shi su yi ƙiyamun laili. Wannan ne yasa malamai suka ce ashe sunna ne ɗaukar mataki na yin ƙiyamun laili a cikin kwanaki 10 na watan Ramadan. Ƙiyamun laili yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam a kowane lokaci. A Ramadana yana ƙara muhimmanci, a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan yana ƙara muhimmanci, musamman zamowar ana tashi tsakar dare a gabatar da wannan ibada ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada 'yan uwa su manta, lokaci ne da ake amfani da shi wajen roƙon Allah da neman biyan buƙata da gabatar da matsaloli. Kuma ƙiyamun lailin nan aƙallan shi wato shine ana so in son samu a yi raka'a 11. Duk da malamai sun ce ya halatta a ƙara a wajen wasu malamai, wasu malamai kuma suna ganin kamar yadda ya zo daban-daban, musamman a cikin littafin Bughyatul Mutatawwi fi Salati Tatawwi na al-Imam al-Doktor Umar Bazmul, cewa idan mutum ya kasa kware da gaske to yana iya ma yin wuturi ya yi ƙiyamun laili, yana iya raka'a 3 ya yi ƙiyamun laili, yana iya raka'a 5 ya yi ƙiyamun laili, yana iya raka'a 7 ya yi ƙiyamun laili, yana iya raka'a 9 ya yi ƙiyamun laili. Biyu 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 a ɗora musu ɗaya, ko wani wurin ma ana iya haɗa uku gaba ɗaya, musamman wajen wuturi, duka ya halatta, wanda kuma wannan dama ce. Sannan ana iya raka'a 11. A wannan dai kusan malamai sun fi tafiya akan wannan, amma wasu malaman na ganin ana iya ɗorawa akan haka. Amma dai abin da ya fi muhimmanci a wajen ƙiyamun laili, musamman a ƙarshen watan Ramadana, shine mutane su kula da wasu abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Na ɗaya shine su yi ƙoƙari su zama suna ɗan daɗewa a lokacin sujjada. Na biyun shine kuma su shagaltu da yawan roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala buƙatunsu. Na uku, samun kyakkyawan natsuwa wanda za ta kusantar da bawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sai ka ga an ribaci duniya da lahira. Ka roƙi duk abin da kake da buƙata, ce ma Allah kana son dukiya, kana son 'ya'ya, kana son kowace irin buƙata, Allah zai baka. Ballantana ka roƙi abin da ya fi komai muhimmanci, shine aljanna da gidan rahama da dacewa da kuma guje ma azabar Allah Subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya sa mu samu cikawa da kyakkyawan yanayi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.